Na farko dai, alhamdulillah, muna Allah godiya da ya sa muka zama musulmi kuma ya sanya mu cikin masoya manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. Dukkan waɗannan abubuwa da suke ta faruwa, a je a dawo, a yi sama a yi ƙasa, ni a fahimta ta duka muna yi ne don mu yi ƙoƙarin kare martabar Annabi sallallahu alaihi wasallam da kare darajarsa da kimarsa da kuma kare addinin mu da kuma taimakon 'ya'yanmu da jikokinmu da za su zo nan gaba insha Allah tabaraka wa ta'ala. Fatan mu Allah ya tashe mu a cikin bayinsa na ƙwarai waɗanda za su ba da kariya ma addininsa da daɗi ko babu daɗi. Wannan kenan. Abu na biyu, huɗuba da muka gabatar, alhamdulillah, an samu cece kuce da maganganu da na yabo da na suka da fassara dai kala-kala. Kowa da ya fassara irin abin da ya fahimta da kuma abin da yake gani. Abin da nake ga yan uwa shine Allah shine shaida. Wallahi, wallahi al'azim, mun yi wannan ne ba don komai ba saboda ba da kariya wa Annabi sallallahu alaihi wasallama da kuma ainihin wato isar da saƙon don mu yi ƙoƙari mu murƙushe wata ɓarna da ta ainihin wato tunkaro mu, musamman a wannan gari namu na Kano. Amma ba mamaki bayanai na lafuza wataƙila da ne amfani da su ko kuma kalmomi da na faɗa ko wasu maganganu misali, wasu bai musu daɗi ba, kuma mutane suna ta fassarawa, kowa ya ce kaza, kowa ya ce kaza, wani ya fassara da alkhairi, wani ya fassara kuma da sharri. So ina amfani da wannan dama, wato hayaniyar da ta faru da rudani da aka samu, wallahi ban ji daɗinsa ba ko kaɗan, saboda a yanzu abin da muke da tsananin buƙata shine mu samu haɗin kai. Wallahi yan uwa musulmi, ba mu rabu ba. Mun ɗauko babban mashru'i, mun ɗauko babban abu wanda muna buƙatar mu haɗa kawukan mu samu takatuf, wannan ya ƙarfi wannan, wannan ya ƙarfi wannan. To amma na lura kamar yanzu an juyar da mu gaba ɗaya, an ɗauke mu daga kan abin da muke kai, an mai da mu abu. So na amfani da wannan dama, ya ku yan uwana masu saurare cikin masoya da waɗanda ma ba tare ake da su ba, do Allah in akwai wasu lafuza da amfani ko wasu kalmomi da na faɗa ko akan wani malami ko akan ƙungiya ko akan wani abu da sauransu, ina neman afuwar ku. Wallahi tallahi ba mu yi da niyyar mu cutar da wani ko mu ɓata sunan wani ko mu wulaƙanta wani ko mu tozarta wani ba. Amma Allah shine shaida, wato magana ce ta gaskiya da gaskiya, mutum zai iya zuwa ya faɗi kalma amma mutane su fassara ta ga irin yadda suka ga dama. So mu dai yanzu abin da muke buƙata shine mu samu haɗin kai, kar mu rabu. Alkhilafu shar, alkhilafu shar. Amma wanda ya fahimci cewa ko an yi amfani da lafuzan da aka ci mutuncinsa ko aka ci mutuncinsu ko aka faɗi wasu kalmomi waɗanda ba su kamata ba, to da Allah kada ya zagi, kada ya ci mutunci, kar ya faɗi maganganu, ya faɗi alkhairi, a kyautata wa juna zato. Kuma ni ɗin nan da ne maganar ina faɗa, manufata shine yaya zan isar da saƙon nan na kare janibin Annabi sallallahu alaihi wasallam. Amma zan iya kuskure watakila a cikin maganganuna, zan iya faɗan wasu lafuzan da suke watakila ba haka ya kamata na faɗe su ba da sauransu. Ina neman yan uwa, do Allah a kashe wannan abun haka, a bashi haka, ana ta maimaita abu, mutum kari abin da ya kamata mutum kara. Kada a tashe mu daga kan abin da ya kamata mu zo mun ware kuma yanzu muna faɗa tsakanin ƙungiya da ƙungiya ko tsakanin malami da malami ko tsakanin wane da wane. Ni wannan shine fahimta ta, kuma muna fatan Allah ya yafe mana kurakuran mu, Allah Ubangiji ya sa aljanna ce makomar mu. Ya Ubangiji, kada ka sanya mana kiyayya ko hasada ko kin wani mutum a ranmu ko kin wata jama'a ko kin wata al'umma. Allah Ubangiji ka sa duk abin da za mu yi shi a matsayin daidai, kuma ka raba mu da fadawa cikin kuskure. Allah ya mana afuwa, Allah kuma ya yafe mana. Kuma muna neman yafiyar yan uwa waɗanda suka yi fushi, suke cikin zafi, suke cikin ɓacin rai, ana ta faɗin maganganu da abubuwa da sauransu. Ba za mu faɗa hana mutum ya faɗa abin da ya ga dama ba, amma kira ga yan uwa dangane da muhimmancin haɗin kai. Yana da kyau mu haɗa kawukan wuri guda don mu yi wato musulunci aiki, mu taimaki addinin mu, kuma mu cimma buri dangane da manufar mu. Na'am, akan iya samun bambancin fahimta, wane yana kan ɓangare kaza ko yana ƙungiya kaza, wannan yana ƙungiya kaza. Akwai inda ake rabuwa, akwai kuma inda ake haɗuwa. Ba za ka iya wato haɗa mutane dole kame da su su zama wato akan fahimta ƙwaya ɗaya ba, zai yi ba. Dole a samu bambancin, wane ya fahimci kaza, wane ya fahimci kaza. Kuma baka isa ka hana mutum ya faɗi abin da wato ya fahimta ba, sai dai kawai in yayi ba daidai ba ka nuna masa cewa yayi ba daidai ba.
Wannan abin da yake faruwa a Kano dangane da cin mutuncin Annabi sallallahu alaihi wasallam da aka yi da kuma sabon manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, ba mu taba shiga tashin hankali a rayuwar mu irin wannan ba gaskiya. Alhamdulillah, haɗin kan nan shi ya jawo mana. Ba ƙungiya guda ɗaya ba ce ta haɗu aka yi wannan aiki, da haɗin kanmu da taruwar mu gaba ɗaya da ƙungiyoyin nan gabaki ɗaya aka haɗu, da taimakon Allah aka cimma nasara. Ana tafafata, ana gwagwarmaya, ba amma kai ga ƙarshe ba. To amma na lura kamar yanzu abubuwan da suke faruwa a ainihin wato social media na maganganu da ake ta yi, kamar an canja, wato an tashi mutane daga abin da ake kai, an ɗora su akan wata manufa ta daban. Kuma ina jin tsoron kada mu wayi gari wato akan wani abin aka zo kuma a ɗora mu, an tashe mu a can an kuma dawo da mu nan. Ba zan manta ba da magana da ɗaya daga cikin shehunai a wannan gari namu na Kano mai albarka, na Shehu Shehu, ɗaya daga cikin manya-manyan malamai kuma jagorori a ɗariƙar Tijjaniya, ya kira ne ke gaya mun cewa wannan al'amari kar mu yi fasakaci, mu zo mu bari a tashe mu daga kan manufar abin da muke kai, a zo a ɗora mu wani abu daban, faɗa tsakanin ƙungiya kaza da ƙungiya kaza, ko a maida mu faɗa tsakanin malami kaza da malami kaza, ko jama'ar wani da jama'ar wani da sauransu. To idan ba mun yi da gaske ba, wallahi idan kun lura da abubuwan da suke gudana yanzu, gaba ɗaya an ɗauke mutane daga kan me ya kamata mu ci gaba da yi, da rubuce-rubucen da muke da maganganun da muke. Ya kamata yanzu a ce muna nan muna ta yi ne akan lalle kare martabar manzon Allah ɗin nan da kare darajarsa, kuma lalle mu tabbatar kada a bar irin abin da ya faru a Kano ɗin ya sake maimaituwa ya faru. Da wannan muka fi mai da hankali akai. Bidiyo ne ba don komai ba da in dawo da ainihin wato tunaninmu wuri guda. Na farko dai bidiyo ne ba don komai ba da in dawo da ainihin wato tunaninmu wuri guda. Na farko dai, alhamdulillah, muna Allah godiya da ya sa muka zama musulmi kuma ya sanya mu cikin masoya manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. Dukkan waɗannan abubuwa da suke ta faruwa, a je a dawo, a yi sama a yi ƙasa, ni a fahimta ta duka muna yi ne don mu yi ƙoƙarin kare martabar Annabi sallallahu alaihi wasallam da kare darajarsa da kimarsa da kuma kare addininmu da kuma taimakon 'ya'yanmu da jikokinmu da za su zo nan gaba insha Allah tabaraka wa ta'ala. Fatan mu Allah ya tashe mu a cikin bayinsa na ƙwarai waɗanda za su ba da kariya ma addininsa da daɗi ko babu daɗi. Wannan kenan. Abu na biyu, huɗu ba da muka gabatar, alhamdulillah an samu cece kuce da maganganu da na yabo da na suka da fassara dai kala-kala. Kowa dai ya fassara irin abin da ya fahimta da kuma abin da yake gani. Abin da nake ga yan uwa shine Allah shine shaida, wallahi wallahi al'azim, mun yi wannan ne ba don komai ba saboda ba da kariya wa Annabi sallallahu alaihi wasallama da kuma ainihin wato isar da saƙon, don mu yi ƙoƙari mu murƙushe wata ɓarna da ta ainihin wato tunkaro mu, musamman a wannan gari namu na Kano. Amma ba mamaki bayanai na lafuza wataƙila da ne amfani da su ko kuma kalmomi da na faɗa ko wasu maganganu misali, wasu bai musu daɗi ba, kuma mutane suna ta fassarawa, kowa ya ce kaza, kowa ya ce kaza, wani ya fassara da alkhairi, wani ya fassara kuma da sharri. So ina amfani da wannan dama, wato hayaniyar da ta faru da rudani da aka samu, wallahi ban ji daɗinsa ba ko kaɗan, saboda a yanzu abin da muke da tsananin buƙata shine mu samu haɗin kai. Wallahi yan uwa musulmi, ba mu rabu ba. Mun ɗauko babban mashru'i, mun ɗauko babban abu wanda muna buƙatar mu haɗa kawukan mu samu takatuf, wannan ya ƙarfi wannan, wannan ya ƙarfi wannan. To amma na lura kamar yanzu an juyar da mu gaba ɗaya, an ɗauke mu daga kan abin da muke kai, an mai da mu na abu. So na amfani da wannan dama, ya ku yan uwana masu saurare cikin masoya da waɗanda ma ba tare ake da su ba, do Allah in akwai wasu lafuza da amfani ko wasu kalmomi da na faɗa ko akan wani malami ko akan ƙungiya ko akan wani abu da sauransu, ina neman afuwar ku. Wallahi tallahi ba mu yi da niyyar mu cutar da wani ko mu ɓata sunan wani ko mu wulaƙanta wani ko mu tozarta wani ba. Amma Allah shine shaida, Wato magana ce ta gaskiya da gaskiya, mutum zai iya zuwa ya faɗi kalma amma mutane su fassara ta ga irin yadda suka ga dama. So mu dai yanzu abin da muke buƙata shine mu samu haɗin kai, kar mu rabu. Alkhilafu shar, alkhilafu shar. Amma wanda ya fahimci cewa ko an yi amfani da lafuzan da aka ci mutuncinsa ko aka ci mutuncinsu ko aka faɗi wasu kalmomi waɗanda ba su kamata ba, to da Allah kada ya zagi, kada ya ci mutunci, kar ya faɗi maganganu, ya faɗi alkhairi, a kyautata wa juna zato. Kuma ni ɗin nan da ne maganar ina faɗa, manufata shine yaya zan isar da saƙon nan na kare janibin Annabi sallallahu alaihi wasallam. Amma zan iya kuskure watakila a cikin maganganuna, zan iya faɗan wasu lafuzan da suke watakila ba haka ya kamata na faɗe su ba da sauransu. Ina neman yan uwa do Allah a kashe wannan abun haka, a bashi haka, ana ta maimaita abu, mutum kari abin da ya kamata mutum kara. Kada a tashe mu daga kan abin da ya kamata mu zo mun ware kuma yanzu muna faɗa tsakanin ƙungiya da ƙungiya, ko tsakanin malami da malami, ko tsakanin wane da wane. Ni wannan shine fahimta ta, kuma muna fatan Allah ya yafe mana kurakuran mu, Allah Ubangiji ya sa aljanna ce makomar mu. Ya Ubangiji, kada ka sanya mana kiyayya ko hasada ko kin wani mutum a ranmu, ko kin wata jama'a, ko kin wata al'umma. Allah Ubangiji ka sa duk abin da za mu yi mu yi shi a matsayin daidai, kuma ka raba mu da fadawa cikin kuskure. Allah ya mana afuwa, Allah kuma ya yafe mana. Kuma muna neman yafiyar yan uwa waɗanda suka yi fushi, suke cikin zafi, suke cikin ɓacin rai, ana ta faɗin maganganu da abubuwa da sauransu. Ba za mu faɗa hana mutum ya faɗa abin da ya ga dama ba, amma kira ga yan uwa dangane da muhimmancin haɗin kai. Yana da kyau mu haɗa kawukan wuri guda don mu yi wato musulunci aiki, mu taimaki addinin mu, kuma mu cimma buri dangane da manufar mu. Na'am, akan iya samun bambancin fahimta, wane yana kan ɓangare kaza ko yana ƙungiya kaza, wannan yana ƙungiya kaza. Akwai inda ake rabuwa, akwai kuma inda ake haɗuwa. Ba za ka iya wato haɗa mutane dole kame da su su zama wato akan fahimta ƙwaya ɗaya ba, zai yi ba. Dole a samu bambancin, wane ya fahimci kaza, wane ya fahimci kaza. Kuma baka isa ka hana mutum ya faɗi abin da wato ya fahimta ba, sai dai kawai in yayi ba daidai ba ka nuna masa cewa yayi ba daidai ba. Wani abin da yake faruwa a Kano dangane da cin mutuncin Annabi sallallahu alaihi wasallam da aka yi da kuma sabon manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, ba mu taɓa shiga tashin hankali a rayuwar mu irin wannan ba gaskiya. Alhamdulillah, haɗin kan nan shi ya jawo mana. Ba ƙungiya guda ɗaya ba ce ta haɗu aka yi wannan aiki, da haɗin kanmu da taruwar mu gaba ɗaya da ƙungiyoyin nan gabaki ɗaya aka haɗu, da taimakon Allah aka cimma nasara. Ana tafafata, ana gwagwarmaya, ba amma kai ga ƙarshe ba. To amma na lura kamar yanzu abubuwan da suke faruwa a ainihin wato social media na maganganu da ake ta yi, kamar an canja wato an tashi mutane daga abin da ake kai, an ɗora su akan wata manufa ta daban. Kuma ina jin tsoron kada mu wayi gari wato akan wani abin aka zo kuma a ɗora mu, an tashe mu a can an kuma dawo da mu nan. Ba zan manta ba da magana da ɗaya daga cikin shehunai a wannan gari namu na Kano mai albarka, na Shehu Shehu, ɗaya daga cikin manya-manyan malamai kuma jagorori a ɗariƙar Tijjaniya, ya kira ne ke gaya mun cewa wannan al'amari kar mu yi fasakaci, mu zo mu bari a tashe mu daga kan manufar abin da muke kai, a zo a ɗora mu wani abu daban, faɗa tsakanin ƙungiya kaza da ƙungiya kaza, ko a maida mu faɗa tsakanin malami kaza da malami kaza, ko jama'ar wane da jama'ar wane da sauransu. To idan ba mun yi da gaske ba, wallahi idan kun lura da abubuwan da suke gudana yanzu, gaba ɗaya an ɗauke mutane daga kan me ya kamata mu ci gaba da yi, da rubuce-rubucen da muke da maganganun da muke. Ya kamata yanzu a ce muna nan muna ta yi ne akan lalle kare martabar manzon Allah ɗin nan da kare darajarsa, kuma lalle mu tabbatar kada a bar irin abin da ya faru a Kano ɗin ya sake maimaituwa ya faru. Da wannan muka fi mai da hankali akai, muna nan muna ta yi ne akan lalle kare martabar manzon Allah ɗin nan da kare darajarsa, kuma lalle mu tabbatar kada a bar irin abin da ya faru a Kano ɗin ya sake maimaituwa ya faru. Da wannan muka fi mai da hankali akai, muka haɗa kawukanmu, muka yi haƙuri da junanmu, da shi ne ya fi mana alkhairi. Amma in kun lura, wallahi za a tashe mu daga kan abin da muke kai ko abin da muke ƙoƙarin mu tabbatar, a zo a bar mu muna ta faɗace-faɗace da juna, kuma a gefe a zo ana kallon mu ana dariya, ana cewa ai wane yana faɗa da wane, wane suna faɗa da wane da sauransu, wanda wannan kuma wallahi ba shi ba ne manufar.
Wallahi ba shi ba ne manufar fatan mu. Yan uwa ya kamata su fahimta, musamman almajirai da samari matasa masu posting da rubuce-rubuce a social media, a daina haɗa wuri, a daina kulle-kulle, a daina maganganu waɗanda ba su dace ba. A ji a ɗauko maganan malam wani a yanke, a jona da ta malam wani a yanke, a haɗa maganan wani da yanke, a ana ta haɗa mabiya faɗa, ana ta ƙoƙarin haɗa kawukan malamai a haɗa su faɗa. Wannan ba daidai ba ne. Kuma ya kamata ku sani cewa duk malaman da kuke gani na ƙungiyoyin nan, wallahi malam, akwai inda suke haɗuwa, akwai inda suke haɗuwa, suna haɗuwa, akwai inda za su yi mitin, akwai inda za su tattauna, akwai matsalar da za ta taso, dole ne sai mun haɗu ga baki ɗayan mu. Ina son ka baka so na, kana so na bana son ka, dole sai mun haɗu. So haɗuwar mu mu tafi ɗin nan mu je mu cimma biyan buƙata shi yafi mana alkhairi akan kuma mu zo mu bari a zo a amfani da damar da ake da ita na ainihin wato wannan social media a zo a raba kawukan mu kuma a tashe mu daga kan manufar da muke ciki. Sannan abu na ƙarshe, ya kamata mu kyautata junan mu zato, mu kyautata junan mu zato. Duk wani malami da yake da'awa, yake karantarwa, insha Allah ta'ala muna kyautata masa zato, muna kyautata junan mu zato cewa mutum ba zai yi mummunan nufi ga dan uwansa ko ya nufin ya wulaƙanta shi ko ya tozarta shi ko ya ci mutuncinsa ba, abinsa ma bai zai albarka ba. Dan dukkan mu gaba ɗaya a cikin muke da kurakurai da laifuffuka. Zan iya laifi, za ka iya laifi, wancan zai iya laifi, wadancan za su iya laifi, kowa ma zai iya laifi. Kullu bani adam khata wa khairul khata'in tawwabun. Duk wani adam da ka sani mai kuskure ne, kuma mai kuskure yakan iya yin kuskure ya tuba. Mafi alkhairi, annabi ya ce in ya kuskure ya tuba, ya zo ya koma ga Allah Tabaraka wa ta'ala. So ina so yan uwa mu kai zukatan mu nesa, kada mu tashi daga kan abin da ya kamata mu ci gaba da yi, mu dawo mu haɗa faɗa tsakanin wata ƙungiya da wata ƙungiya, ko wata jama'a da wata jama'a, ko wani malami da wani malami, ko wata al'umma da wata al'umma. Wallahi wannan ba zai ba mu nasara a cikin tafiyar mu ba. Kuma duk abin da kuka gani lokaci ne, lokaci ne. Amma ba na so mu bari a yi mana dariya a gefe, wasu suna kallon mu suna dariya. Kwata-kwata ma abin da aka ɗauko an bar ma wanda yake da laifi, amma bashi yana can yana hutawa abin sa, hankalinsa a kwance. Mun shiga kuma nan muna ta wasu abubuwa waɗanda suke ba su ya kamata mu yi ba. Shawara ta, yan uwana musulmi, mu yi ƙoƙari mu yi abin da ya dace, mu yi abin da ya kamata, kuma mu kai zuciya nesa, kuma mu kyautata wa junan mu zato. Kada mu rinka mummunan nufi wa juna ko sharri. Sannan kuma lalle lalle waɗanda suke masu rubuce-rubuce a Facebook da WhatsApp da waya, wallahi ku ji tsoron Allah akan haɗa wuri da kuke yi. Wasu murna suke suna tada ƙura, a ta yin abu ana ta maimaita shi, a ta yi ana ta maimaitawa. So ina fatan Allah ya ba mu ikon ganewa, kuma Allah ya ba mu ikon gyarawa.